Kallo yana nan tafe.
Yawwa, sako ga abinci nan na kawo miki. Na yi miki abinci irin na masu laulayi. Wannan ba ya sa amai. Kin san ni ko gani ne wajen girki. Ko kuwa?
Amma dai ka san duk girkin ka na fi ka iya.
Ki manta kwas ɗin da na karanta ne?
Amma dai da kwas ɗin girki ne, amma ka tuna ni mace ce ai.
Haka dai kika ce, amma wannan ai ba tabbas bane. Ke dai abin da ke so da ke? Ke dai ci abinci kawai. Dan na ga kin fara santi ma tun kafin ki ci abinci.
A ai wannan ba wani santi wallahi.
Ko?
Ah.
Yawwa. To ya yaushe likitan ce ki koma asibiti?
Ya ce in koma jibi da safe wajen misalin 7.
Jibi? Ko da ke ai ba damuwa na karantun da ba allura ko?
Kamar ka ga abin da ke tayar min da hankali kenan alluran nan.
To ga wannan. Mun fara da wannan ko? Yawwa. Tunda kin kisha, ni bari in sha.
Ya kamata ai.
Sha ka ba.
Wallahi.
Kai ba ka son sabo.
Ai yanzu amma yayin kula wanda ke da abin.
A ina? Ba ka saka nuna daraja addini da al'ada?
To shi ke ba ni.
Kaga in ka saka hula ka fi.
Ko?
Wallahi.
Kamar yadda ni ma na fi ganin kyanki in kika sa hijabi.
To shi kenan sai ka dawo.
To, sai kin gani kenan ko?
To shi kenan.
A haba Aisha, dan Allah ki bar sharar nan, ki bari ni in yi mana. Kada ya kamata ki shara ba, bari in ga. Dan Allah ki bar shi. Lami, kin ji? Dan Allah ki bar shi, kuma gaba na tashi zan yi. Kin ji? Dan Allah ki bar shi.
Bari in gama aiki na in zo ina yi.
Lami, in ban yi wa zai mun ban da mai mun.
Ko da yake kin san an fi son mata masu juna biyu su dinga motsa jikinsu.
Lami kenan. Amma Lami ki fa ki da ɗan banzan ƙarni yake.
Kuma ban da abinci Aisha, ai dole ki fiye ƙarni.
Oh! Sannu, sannu, sannu. Bari in maida ɗaki. Yi haƙuri, bari in maida.
Jarraba, jarraba, sarki Allah kai mana sauƙi. Jarraba, jarraba, sarki Allah kai mana sauƙi. Rabbi kai na sanya farko, ni gare ka zanyo roƙo, kai dubin salati ka ninko, gun nabiyu manzon farko. Shi kawa alƙawar wanda ya bi shi ya bi ta farki. Jarraba, jarraba, Allah kai mana sauƙi.
Number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
To ke yanzu kin neme shi a waya kuwa?
Tun jiya ne kiran wayar shi duka biyu a kashe, duka wayar suke.
Ni dai na san Shehu ba ƙaramin yaro ba ne, balantana a ce ya bata.
Ni ma shi na gani.
Wani kuwa wayarsa a kashe take. Bala ba zama zame ba. Ina ganin ya kamata in je wurin aikinsa. Mu tambaya ko wataƙila da akwai wani assignment da aka tura shi, wayansa kuma babu caji, bai samu dama ya mata waya ba. Ko ba gaskiya ba, ko wayarsa an sace a hanyar zuwa assignment ɗin da sauransu. Daga nan kuma zan wuce gidan wansa Alhaji Hashim, mu ji ko da akwai wani kila wani abubuwan da yake.
Wannan yayi daidai. Ni kuma bari in je asibitoci da kuma a police stations a dudduba mutuwa da mu dudduba mu gani, tunda tsautsayi zai iya zuwa kan kowa.
Gaskiya ne.
Allah ya Abin nan.
kamata.
Gaskiya kamata dai a gaggauta cikin
A ai yanzu za a yi, ba zancen ma tsayawa, ai wanda a san
kuma zai tsaya da ita, bari mu gani.
Kin haƙuri zaki. Haƙuri.
Mu fa nan tun jiya bai zo aiki. Wannan abu da ban mamaki. To wai ko ya je ƙauye ne?
To abun mamaki shine matarsa ma bata san inda.
Ka ga ma mu ma yanzu nan tattaunawar da muke kenan, mu je gidansa. Muna ta kiran wayar shi, muna ta kiran wayar shi, ba mu samu ba har yanzu. Kuma ganin ka kawai muna yanda kai abokin shi ne, shi yasa kawai muka.
Amma wannan al'amari fa sai a don ba a taɓa irin wannan ba. Amma an duba gidan wansa Alhaji Hashim?
Daga nan gidan wansa zan tafi idan Allah.
Ya kamata.
Wai Abdul, yanzu me yi abin yi?
Ai abin yi kenan kawai. Zan je gidan wansa mu tambaya idan suna da masaniya akan inda yake, to in ba su da masaniya kuma kaga sai a san me za a yi.
To shi kenan. Hazar da za a yi. Kai ƙoƙari ka ci. To shi kenan. Bari in ga me kake nuna mun ɗazu.
So kuna nufin ku ce mun wannan abu da muke ji da gaske ne?
Da gaske ne, mama. Kin ga da gidan wansa nake, Alhaji Hashim. Shi ma ya ce kimanin wata guda kenan yau bai ga Shehu ba.
To wannan abu da me ya kama? To kuma matsafa ne suka ɗauke shi.
Haba umma, da girman Shehu a ce yau an sace shi. Kuma muna birni?
Malam, da an bubbuga wayoyi inda ake tsammanin yana mu'amala da mutane, amma har yanzu ba a ji wanda ya ji labarin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ma bata gudu ba.
Aisha, ki haƙuri, in Allah ya yarda zai bayyana, Allah zai bayyana shi. Ki ƙara haƙuri, kuka baya magani.
Sai dai a ci gaba da addu'a kawai Allah ya bayyana mana shi.
Ya mai jikin da?
Alhamdulillah.
Kar ki damu. Ba komai. Dan kasancewa an samu complications ne. To amma idan ruwan ya ƙare, zan iya turo nurse sai su sallame ta. Kar ki damu. Allah ya sauke.
Ba dai wani abu ko?
A ba komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ibrahim, Iroro kenan. Lafiya kalau, shi kana tafe.
Wallahi.
Jira kawai muke likita ya zo ya sake duba ta don ka san jinin ta ya hau. To da zaran ya sauka za a sallame insha Allah. Ka san sha'anin bari ɗan nan sabon ciki kuma abun ba wani lokaci ba, kamar yadda jama'a ke cewa da bari gara haihuwa wani lokaci.
Gaskiya.
Wallahi. Sannu. Sannu.
Allah ya saka fara.
Amin.
Allah sannu, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Sannu bai Ibrahim.
To bara ne. Sai. To, haka kai ko?
To, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya saka muku da alheri da wannan kula da kuke da yarinya. Kuma a gaskiya ba har kuma mun raina ba ne, amma dama abin da ya kawo ni dama dan in ce mata ta tattara ta koma gida har Allah ya dawo mana da mijinta.
A'a. To ku kai ta ina, mama? Wannan abu ai kai aka yi wa, ko ba gaskiya ba? Tun kafin ki zo dama mun riga mun yanke shawarar cewa ko kun zo ba za mu bar ku ku tafi da ita ba, domin a nan babu abin da ta rasa. Da ni da Bala da mijinta Shehu duk ɗaya ne, kuma Allah.
Ya sa mun riga mun zama 'yan uwa daga mu har mijinta. Saboda haka a nan a gida take, insha Allah babu abin da za ta yi matarsa.
Ni ba zan zauna har ran da Allah ya da mijina.
A yi haka? A'a, wa ya san ranar dawowansa?
Ai ba tafiya yake nan ba, domin 'yan sanda suna nan suna ta tsananta bincike har zuwa lokacin da Allah zai bayyana mana inda yake.
Allah da ni na san yana nan da rai bai mutu ba.
Tunda kun ce haka, Allah da ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Ke kuma ki zanna lafiya da su. To ni zan zo in koma.
Gaida gida.
Mun gode, mun gode.
Yawwa.
Yawwa.
Allah sarki Aisha. Aisha, da Allah ya bari fa da yanzu muna nan mun yi sunan baby ko bomboy.
Gaskiya kam. Amma kuma kin san duk abin da Allah ya kaddara ba a wucewa.
Kuma haka ne fa.
Ga fa mutumin naki, Malam Apple.
Amma apple ɗin da zaƙi yake.
Kin fara santin naki ko? Ai saboda zaƙin sa shi sa nake so ki ci, saboda jariri na ma da ke ciki ya samu.
A ashe ba da ni ka siyo ba. Amma dai ka san dai dole sai na ci tukun ya je baki na, sannan shi ma jaririn ya samu ya shigo.
Haka ne.
Shehu, me ya maganan gadon naku?
A kire magana gadon nan a sha'ani kawai. Amma Alhaji Hashimu ya ƙi ce komai a kai.
To waye ku kai shi kotu?
Wanda ke da abinki su yaya Hashimu yanzu ai sun fi ƙarfin kotu a garin nan. Kuma kin san bai dace a ce an ji ni da ɗan uwana na jini muna rigima akan gado ba har mun je ga kotu. Ko kuwa?
Haka ne gaskiya.
To ga apple.
A an ma ban sha bara in ba.
Ko?
Ya.
Kin ga na fi iya gatsa ko?
Na lafi ka iya gatsa.
A'a, ikon Allah.
Lafiya ke dariya haka kawai?
Tun da Shehu ya tafi ko, ban sake ganin dariyar ta ba sai yau.
Wasa? To a dai ba a hankali ka a kwakwarce. Haka da kike ce. Na to na ga iska ya busa ne.
To ko dan kin ji an ce bambai shine kika yi dariya.
Wata da watanni ba a dariya ba sai yau kawai ana cin abinci kama mana dariya.
Abokina, in tambaye ka mana.
Ina jin ka.
Ka taɓa sha'awar mata wani?
Kamar yaya? Wace irin magana ce haka?
Wato haka kawai ka ji kana sha'awar matar wani a matsayinka na ɗan namiji.
Eh to, ba na zaton haka, amma me yasa ka tambaye ni?
Haka kawai na ji cewar wai idan har kana sha'awar matar wani, to kai ma wani yana sha'awar taka.
Kai ka taɓa sha'awar matan wani?
Ai na ƙi na yarda in sha'awar matar wani saboda kishin matata, kar wani nema ya sha'awar matata.
Ni ma haka wallahi.
Abu na lelele, abu na lawasa le, abu na lelele, abu na lawasa le. Wando na so gashi tashi kaɗan ki wasa le. In ka rufe zan yi wurgi ka
Da ya kalami kuwa.
Aisha lafiya ƙalau. Lami kuma ai na batta a ɗaki tana bacci. Ikon Allah. Aisha. Wato ba wani abu ya sa kika ga na zo na buga miki ƙofa ba cikin daren nan. Wato kin san an ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Wannan dalilin ya sa na ce bari in zo in feɗe miki biri har wutsiya. Aisha, wallahi na daɗe ina ƙaunar ki. To a gaskiya zan gaya miki, ba tun yau ba nake matuƙar ƙaunar ki a cikin zuciyata. Amma kar ki ƙaddara ko wani dalili ne ya sa a'a. Aisha, kinki ne yayi yawa, duk shi ya sa ni a cikin wannan hali. Ke, bari in taƙaice miki labari ma. Hatta gidan nan da kuke ciki, dalilin da ya sa na taimaka wa mijinki Shehu ya samu hayan gidan nan, wallahi dan dinga ganin ki ne. Sannan kuma ina so ki san wani abu. Duk ranar da na haɗa ido da ke da safe, to zan yi ni ina haushin matata. Ganin ta ma ban so in yi. Aisha, ya za mu yi akan wannan al'amari?
Kai malam dakata. Ashe duk ganda nake maka? Ashe kai mutum banza ne ban sani ba? A'a tsaya, ka dube ni sosai ka kalle ni. Kaga na yi kamar maciya amanan aure na? To ba ka ji gaya maka. Daga yau sai yau ban ƙaunar wani abu ya ƙara haɗa da kai a gidan na ta gaisuwar na haƙura ka yafe. Na yafe, riƙe abakka. Ashe kai haka kake dama? Ina ganin ka simi simi kamar mutum arziki, ashe mutum banza ne. Za ka zo cikin ɗaki na yanzu ƙarfe nawa sai kake gaya maka kana so na? To wallahi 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 an yi na farko an yi na ƙarshe, in baka kiyaye ni a gidan nan ba na rantse da girman Qur'ani zan keta maka rigar rashin mutunci a gidan. Aure ba hauka ba ne ba, kuma aure ba taɓin hankali ba ne. Ka daina ganin ko mijina baya ka ce zan ci amanar shi.
A'a Aisha, ba haka za a yi ba, tsaya ki ci. Tsaya in miki bayani. A wannan yanayin kina buƙatar
Abun banza abun wofi, ba za ka canza maka daga wasu mun buƙatar komai naka, in dai aka abu da kake bani ko abu kake bani sai in mutu ko?
Ina zuwa. Aisha, ni na ɗauka kina da wayo. Kina Kina buƙatar kulawa Aisha.
Ban da shi.
Ni ba zan tsaya in gani ki a cikin irin wannan yanayin in bar ki ba, ki ba ni dama in taimaka miki. Allah!
A'a tsaya ne in tambaye ka, wato ɗan taimakon ne da kake min dai yanzu dai ka zo ka mun gorin shi ne, wato dama ba saboda Allah da Annabi da kake min wannan taimakon ba ko? To ba ka ji in gaya maka, tunda taimakon ka ne dama shigo da kai ɗaki na da dare ko, to ban buƙatar taimakon, riƙe taimakon ka sai taimako da kamun da kaka mun uwasu ɗaya ubansu ɗaya. Kana gani ina ci ina sha ai. Fita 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 fita!
Ina dai so ki sani.
To wallahi zan maka ihu ko, to fita min daga ɗaki. Lalle ma mutumin nan.
Salamu alaikum. Aisha. Sannu. Na'am. Abin arziki na kawo miki.
Na me kuma?
Abdul ne dama ya siyo min kaya. Shine ke ma ya ce gashi in kawo miki ɗaya iri ɗaya ne mana.
Shi ne ce mishi na gode ba na so.
Haba Aisha. Ya za a yi miki abin arziki a miki alheri ki ce ba ki karɓa ba? Me ya faru? Ko dai wani abu ya faru ne?
Na miki ne yau ya gobe sai Allah wallahi ba komai.
To ni dai gashi nan. Aisha kenan da abin mamaki. Lami, na gode.
Jarraba, jarraba, sarki Allah kai mana sauƙi. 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 ‘Yan uwa, ku saurare ni, yau ina cikin ruɗani, na ga rayuwa mai muni, gashi mai gida ya bar ni, ya fice ba shiri, ya Rabbana ka kai masa ɗauki. Jarraba, jarraba, sarki Allah kai mana sauƙi. Yanzu ya saka ni a kunci, dan ya bar ni babu abinci, ga gidan haya da kunci, ni ina ta kukan zuci, dan irin fargaba, mijin wata yana shigo mini ɗaki. Jarraba, jarraba, sarki Allah kai mana sauƙi.
Ina gajiya. Wanki ake haka?
Eh wallahi.
To a ba da himma ko?
Na gaji amarya. Waza ana waza. To a da lafiya. Ce ko rage mutane.
Da dai ka bashi, wallahi so nake ɗan taka in je can gaba. Haka ka san gidan mu ba nisa daga nan.
A ai ni na san gidan naku, ya zaki ce min ba nisa? Akalla zaki ɗau kilomita 5 ka san gidan.
Ba a dare ka ɗan bar shi dai wallahi.
Ki yi haƙuri, rana ake yi, in sauke ki ko da ba ka ƙarasa ba.
Shi ke.
Baya kike so? Ai da gaba kika zauna.
Kin ga yanzu shi kenan, ana ganin mu sai a ce ga direban su ko? Shi kenan. Sai ki zo ofis ɗinmu da Allah, amma ba na son magana. In shigo kin san ofis ɗin nan.
Ba ma'aikatan lafiya kake ba?
Yawwa, nan kuwa kina wuce Road Safety a nan cikin gari. Sai ki sa zo ofis.
Kabiru. Maman ka ba. Allah ya raya.
Na ce ka riƙe min nama ko? Ha? Ka riƙe nama ya zo. Amin wa alaikum salam. Su ai ne kuma a gidan yau? Na wuni. Na gajiya. Ya mutanen gidanku? Na ce ya mutanen gidanku, ko ba ki ji ne?
Umma kenan.
Me yasa nake kuka? Haka kawai ba gaira ba dalili ki hau kuka? Ni fa na lura batan yaron nan Shehu ne yake sa ki wani abun ko? Kai, tashi ka shiga ciki, tashi ka shiga ciki, za mu magana. Me yasa nake?
Gaskiya Umma kina da fitina da yawa.
To, ya'yan zamani.
Yes, shigo, shigo. Wa alaikum salam. Ah. Na gajiya, Aisha. Ya gidan? Nan da zuwa na ɗauka ba za ki zo.
Saboda me?
Kawai gani nake kamar a mafarki. Ya me za a kawo miki? Akwai Coke, akwai malt, akwai Fanta, akwai Sprite, whatever.
A'a wallahi kamar ni ba na shan kayan zaki. Ya na ga ma'aikatar ta ku ba kowa.
Ai yau Lahadi, kin manta?
Oho.
Haba. Da rana aiki ce, ai ba zan ce ki saboda sirri. Kin sai idan jama'a sai ki ji maganganu sun zo kuma suna tashi da.
Haka ne.
Ok, ba damuwa. To mu ɗan yi zance mana tun daga dama ta samu.
Ko da ko zan so a ce muna samun wannan damar jefi-jefi.
Haka ne.
Amma kin san wani abu?
A'a, gaskiya.
Wallahi ina matuƙar tausaya wa rayuwarki. Kin san dalili?
A'a ba.
Kina yarinya ɗanyen mace, kin fara jin daɗin aure, sannan a ce mijinki ya gudu.
Gudu fa ka ce. Ai ba gudu ne ba. Ɓacewa yi. Kuma na san Allah ya zai dawo.
To ina marabar dan ban faɗa. Ke dai Allah ya kyauta kawai. Amma ke jure wannan al'amari.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Ina nufin wato kamar jaraba ta ɗa namiji.
Ni ban daga gan na ba komai a hannun Allah, kuma na san Shehu zai dawo in Allah ya yarda.
Kin dai san daɗin zama da namiji yanzu. To amma ya kike ji a ce ba kya tare da shi?
Hawa Bala, dan Allah ka bari, kaga da kunya tsakanin, ba na san irin wannan zancen.
To menene abun kunya ne? Kin san wani abu, Aisha? Ni fa mai ƙaunar ki ne.
Yanzu Bala, a bakin ka wannan maganin ke fita?
Dan kawai wallahi Shehu ya riga ni a aure ki. Amma Shehu bai fi ni son ki ba. A gaskiya ko da za ki bani dama, to da za ki ga abin da zan miki.
Kai, albasa ba ta halin ruwa ba.
Haba amarya. Dan na ce ina son ki.
To gaskiya zan gaya maka, gaskiya ba na so.
To amma yanzu zan cuci kaina in ɓoye abin da ke raina. Aisha, ki tuna fa cewa ni ne wa Shehu hanyar kama ɗaki a gidan nan namu. Ba dan komai ba ne kuma ya sa ni hakan, sai dai in ringa samu ina ganin ki. Kuma duk taimakon da nake miki saboda soyayya ne ta Allah. Ki yi haƙuri ki bani dama mu yi soyayya a zuci.
Lalle ko kan uba, ashe kai ma dan uwan ɗayan ne, ban sani ba. Ashe zaman cin amana muke a gidan nan dama ba mu sani ba. To ni tunda abin da dama ka kiran dama dan kamun haka, gaskiya zan koma.
Tsaya, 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 haba, sai ka ce ana kore ki.
Bala, ka tuna fa ai gida ne ko.
Daga zuwa sai ki ce za ki tafi. Magana da ne ta bata miki rai? Aisha, ki taimaka ki bani wannan dama. Dalilin da yasa na ce ki zo ofis saboda keɓantaccen wuri ne za mu yi abin da muke so ba tare da kowa ya gama.
Gaskiya Bala, ba zai yiwu ba, ina da aure kuma aure na bai mutu ba, zai taɓa yiwuwa ba. Ka tuna fa in wani bai gan mu ba fa, Allah fa na ganin mu fa. Bala, gaskiya ka ƙyale ni in tafi.
Gaskiya ba zan haƙura ba sai kin amince.
Bala, saka min jalina, ba na son taimako.
Ba zan fa saki ba sai kin amince da ni.
Bala, saka min jalina.
Ai ba wani abu ba ne. Ina ganin menene da ni da ke duk ba ɗaya ba ne. Aisha! Aisha!
Jarraba, jarraba, sarki Allah kai mana sauƙi. Jarraba, jarraba, sarki Allah kai mana sauƙi.
Eh to mun ga ya balla kaga. Karafin bugula gaba ɗaya a kare su, an bar an karya su. Amma ƙofar wannan bugula bai isa ce mutum ya shiga ba. Har ya kwashi wasu kaya har da electronics.
To ƙofar fala ka take?
A kulle take, makullan ma suna hannuna.
Ya kai.
Ai wucin ya
Muna ji.
To kun ji zai bayani ne. Shi ne har yanzu abin yana ɗaure mun kai wallahi. Har yanzu.
Kuna kuka haka? Me ke daga shigo aka ba sun fara kuka?
Haba ƙanwata, ki magana mana. To shi ke zo mu je, zo mu je ki bayani, je ofis.
Kaga wani rikicin da ya fi naka.
Me ke faruwa da ke, ‘yar uwata?
Wallahi mazan gidanmu ne suka takura min don sun ga mijina baya nan.
Suka takura miki?
Eh.
Su nawa ne?
Su biyu ne.
Suna da mata?
Kowanne da matan shi.
Constable!
Yes, ma.
A je a rubuta statement ɗinta. Ta game da irin 'yan iskan maza masu raini ne, amma za su ɗanɗana kuɗarsu under the penal court.
Okay, ma.
Malam, muna neman ka, ana neman ka a police station.
Nema na a police station? To me na yi ni da za a neme ni a police station?
Idan kuma ka je za ka ji bayani.
Waye ya kai ni police station?
Wannan malamin.
Da zan ɗauko ɗan sanda?
Eh, ni ɗauko maka ɗan sanda.
To amma me dalili? Me ne mata?
Malam, malam, mu je, in muka je za ka je da Allah.
Take da easy, ina son in san me ne.
Malam, Mu je mana.
muka je za ka yi bayani.
Me ke faruwa? Wala lafiya?
An zo a kama ne.
Kama ka me kai?
Ga ta ta ɗauko min yan sanda.
Aisha. Lafiya?
Malam. Allah.
Eh to ai ba sai ga mota ta ku bari mu tafi mana.
Malam, mu je mana.
Allah, kana ɓata mana
Kana ɓata mana lokaci.
To ai ba bari dai rufe mota na.
Rufe mu je, rufe mu je.
Lafiya?
Yaya lafiya, me ke faruwa?
Yau ofisa ga ɗayan nan ma.
Ah, wai ɗan sanda ta ɗauko maka.
Ni?
Gashi ta ce gashi.
Menene me faru?
Mu je mana.
Kun ga station ɗin zaka je ko me ya faru?
Mu je.
Malam, kake mana kadima mana, mu je mana, ko suna kwalla ma wannan abun ne.
A'a, wani sata yi maka?
Malam, kuna ɓata mana lokaci fa.
Mu je. San rashin kunya, an ce ma ɓarawo ne shi. Kai ba ka ba ni ba.
Mu je,
Mu je, zo mu je, mu je, mu je na ko menene ma ji.
Mu je ne da Allah.
Mu je. Ka san ba mutunci ne su ba ya yara mutum.
Wai me ke faruwa?
In ku je police station za ku san me ke faruwa.
Lami.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau me zan gani? Zo mu je mu shirya mu zo mu je mu bi bayan.
To malamai, kun ji abin da Aisha take ƙarar ku da shi. Gaskiya ne?
Wallahi ni da sharri ake mu. Ya za a yi a kalli kamar ni a ce tana min irin wannan sharrin? Saboda Allah da Annabi ku duba min irin wannan al'amarin.
To kai kuma fa?
Gaskiya ni ban san zancen ba, saboda ni wannan sharti mu yanzu ki dube ni yanzu na miki kama da wanda zai nemi ta wani eh expector.
In ji ko? Ƙarya take yi maƙaryaciya.
Tun da yau ya tashi Lahadi ne. To saboda haka kuma DPO baya nan. Kofur.
Yes, ma'am.
A kai su sel.
Sel? Haba ranke daɗe, ki duba wannan al'amarin mana.
A kai su sel.
Haba. Ranke daɗe, ki duba wannan al'amarin.
Cira agogonka.
Ba kawai ba ne ba.
Wallahi sharri ne, ba mu san komai akan wannan al'amarin. Ni
Ba fa barawo ba ne ni kake saje ni, ya haka ne?
Malam, ka za a koya min aiki?
Ya zan koya ma aiki sai ka dinga caje ni ba an ce ma ne sata ne? How are you sure akan abin da take cewa mini?
Ba ni wayanka, cire aji wayanka. Kai ma haka.
Ba haka ba za mu yanzu nan za mu sa ku da dukkan mazajen naku.
Ai ba barayi ba ne. Cire sata aka ce ma.
Cire, cire.
Abin da ba ku tabbata ba ma.
Mu je.
Sun yi fashi da makami ne? Eh?
Wannan masharanci da rababbiya ce ke ma kira kuma ta Allah ba taki ba, aniyar ki ta biki.
Ki kama kanki, in ba haka ba wallahi tare zan haɗa ku da mazajen ku da aka yi ku a kulle.
Wallahi ba za mu yadda ba.
Ki yi haƙuri. Tunda kin ga yau ya tashi Lahadi ne. Goban Allah ya yarda in DPO ya zo ofis sai ki dawo.
To shikenan, na gode, sai an jima.
To yalla bai. Wai ita ina nata mijin yake?
Ya yi tafiya ne. Shi ne ya ban masa amanarta. To shi ne kowa yake so ya taɓa ta kafin ya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yalla bai, to in banda jaraba me suka gani a jikin yarinyan wanda babu shi a jikin nasu matan?
Wannan ai shi ne jaraba.
Bakar kadara, fito ga mu mun dawo.
Dama saboda ki nuna dawa mazajen mu sharri, shi sa kika wuce kika je kika mijin ki kuciya ya bar gari dan ki da akan mazajen mu. To wallahi tallahi ta Allah ba taki ba, a gaban mu har kina sa ana tafiya da mazajen mu ana ci musu mutunci. Kin zo zaki kulla musu sharri ki raba mu da mazajen mu saboda ke kin kada naki, to wallahi baki isa ba.
Ana zaune a gindin kan ƙarƙashin kafafuwan mazajen mu ana cin arzikin su, amma ki rasa wanda zaki ma rashin mutunci sai su. Ki fito, muna nan muna jiran ki fito. Yau sai kin da ku a cikin.
Wai za ki fito ko ba za ki fito ba?
Ai ba za ki fito ba, bakar kadara. Ba ta da niyyar fitowa ba.
Ai ta ji tsoro. Tun da ke kifin rijiya ce yanzu mun gane inda ke, to wallahi tallahi muna nan a cikin gidan nan, na rantse da girman Allah sai mun dandaka ki. Sai dai in ba za ki fito ba sai kin gane cewa shayi ruwa ne sai an sa miki madara ake canza test. Banza kawai kaza.
Da sanyin safiya ki buɗe za ki tarar da ni a ƙofar ɗaki.
Taka rawar soyayya. Taka rawar soyayya. Taka rawar soyayya. Na ga masoyi kyasawa. Taka rawar soyayya. Taka rawar soyayya.
Sata. Marmaza ta so miyo wasa mu taka rawar soyayya.
Na ga masoyi yayi kyasawa. Marmaza ta so miyo wasa mu taka rawar soyayya. Kun ga masoya na soyewa. Marmaza ta so miyo wasa mu taka rawar soyayya.
Na ga budurwa na kyasa.
Mu taka rawar soyayya.
Marmaza ta so miyo wasa.
Mu taka rawar soyayya.
Kin ga fagen ƙauna mun casa.
Mu taka rawar soyayya.
Zo maza ta so miyo wasa mu kwashe rawar soyayya.
Dan maza lalle yau na ƙauna.
Mu taka rawar soyayya.
Kai na fi so, kai ne zaɓina.
Mu taka rawar soyayya.
Zan bi da kai zan iya amfana.
Mu taka rawar soyayya.
Karkaɗa lamin tarkon ƙauna in kasa rawar soyayya. Kun ga soya na soyewa. Marmaza ta so miyo wasa mu taka rawar soyayya.
Ba wani cuta ba cutarwa.
Mu taka rawar soyayya.
Na ɗauki amana ban yadawa.
Mu taka rawar soyayya.
Alkawarin so ne dankewa.
Mu taka rawar soyayya.
Karki shakka ya kyakkyawa ba ni ruwan soyayya.
Ya ka taho zo nan mai suna.
Mu taka rawar soyayya.
Ni a samari kai ne zaɓina.
Mu taka rawar soyayya.
Ni kake biɗa a gidan ƙauna.
Mu taka rawar soyayya.
Cikin gidan ka ne yau shagalin ƙauna. Mu taka rawar soyayya. Kun ga masoya na soyewa. Marmaza ta so miyo wasa mu taka rawar soyayya.
Na yi mafarki min yo aure.
Mu taka rawar soyayya.
Kin taho gidana kuma kin tare.
Mu taka rawar soyayya.
Ga kayan ɗaki an jere.
Mu taka rawar soyayya.
Na shigo ina yin takuna ina murnar soyayya.
Tabbacin mafarkin ka hakika ne.
Mu taka rawar soyayya.
Zancen ka ya zamo tamkar zane.
Mu taka rawar soyayya.
San ka a kullum linzami ne.
Mu taka rawar soyayya.
Shi nake riƙewa in zan sukuwa akan dokin soyayya.
Na ga budurwa da kyasa.